Allah ya ce idan muka yi nufin an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin hallaka wata alƙarya, Allah ya ce amarna mutrafiha, sai mu yi umarni, ma'ana sai mu jarabci. Ba umarni a nan ba ana nufin umarni na Allah yana so ba, ma'ana a'a, idan muka yi nufin hallaka wata alƙarya, an fahimta, amarna mutrafiha, to sai mu yi umarni wa manyan garin bi ta'ati wa tauhidi, sai mu ce su bi Allah. Ba gashi Allah ya ba su dukiya ba, ya ba su kuɗi, ya ba su kwanciyar hankali. To a lokacin ba sai ka bi Allah ba? To Allah ya ce sai mu ce su bi mu, su yi mana da'a. Manyan garin so muke su dawo ga Allah, tunda Allah ya ba su abubuwan da ya kamata su bi Allah. Amarna mutrafiya, sai mu umurci manyan masu kuɗin garin da cewa su yi wa Allah biyayya. Ma'ana amarna mutrafiha bitauhidi, bi ta'atillahi wa tauhidi wa tasdiqi rusulihi. To daga nan idan aka musu umarnin sai su saba umarnin. Idan suka saba umarnin, fa fasaqu fiha, sai su ci gaba da fasikanci, su ci gaba da saba wa Allah. Daga nan idan sun kai Allah bango, to fa haqqa alaihimul qawlu, sai kalmar azaba ta tabbata a kansu. Fa dammarna hame tadmira, sai mu durkake su durkakewa. To kaji idan Allah yana so ya hallaka gari, to daga masu kuɗi yake farawa. Idan kaga gari ya lalace, to manya ne. In ya gyaru, manya ne. Tunda amarna mutrafiha, daga lokacin da kaga manya sun fara saba wa Allah, to Allah yana nufin hallaka gari kenan. Tun daga shi ya faɗa, idan muka yi nufin hallaka gari, to za mu umurci garin da su yi mana biyayya. Idan suka ƙi, sai su saba. Idan suka saba, to kalmar mu ta azaba sai ta tabbata a kansu. Allah ce daga nan idan kalmar mu ta azaba suka kai mu bango, to fa dammarna hame tadmira. To dan ya nuna maka mafi yawan masu arziki ba sa bin Allah, mafi yawan masu mulki fasikai ne, mafi yawan masu kuɗi azzalumai ne. To shi yasa ka ji Allah ya fara amarna mutrafiha. Yanzu ka je ka duba a zamanin baya, idan ka je zaka samu shugabannin garin su ne nagartattun garin. Amma yanzu a wannan zamanin shugabannin gari su ne fasikan gari. Duk wata doka da oda na addini har na gwamnati ba ta aiki a kansu, tana aiki ne akan talakawa. Ba ta aiki a kansu, ba ta aiki a kan 'ya'yansu, ba ta aiki a kan matansu. Da haka idan ana maganar doka da oda, akan talaka take yi. Mun ji abin da kyau? Shine amarna mutrafiha, sai mu umarni na da'a ga manyan gari. Manyan gari masu kuɗi idan suka saba, Allah ya ce to daga nan sai bala'i ya biyo baya. Yanzu ka je ka duba, babu fasikancin da baka samun shi a government house ko a gidajen siyasa ko wani abu makamancin wannan. Kuma wannan abin al'amari ne da ya zamanto dama alkawari ne da manzan Allah ya nuna cewa ƙarshen duniya za a yi miyagun shugabanni, kuma shine muke gani yanzu. Yanzu idan ka kalli America, ka kalli abin da ke fita kwanan nan. Wannan aya tana fassara mana abubuwa biyu akan abin da ke fita. Yanzu ka kalli irin fayil-fayil da ake fitowa da shi na shugaban ƙasar Amerika da abokinsa ana ce mishi wato Jeffrey Epstein. Epstein wani babban mai kuɗi ne a Amerika, amma abubuwan da ake fitarwa a kan shi a yanzu na fasikanci, kare ba zai ci ba. Na fyaɗe, na safaran mata, haccin naman mutane, duka ka ga media yanzu sun fallasa abin. Wa'innan kuma sirri ne da aka riƙe shi na shekaru da yawa, duka yanzu an fito da shi duniya. Kuma wa'innan sirrorin da shi Yahudawa ke amfani da shi wajen juya shugabannin Turai da kuma shugabannin duniya. Shi yasa idan ka zo ka ga shugabanku yana wa Amerika biyayya sosai sau da kafa, to ka sani suna riƙe da sirrinsa, sirrin da in an fasa ta to za ka yi mamaki. Kuma waɗanda ake safara za ka samu mata ne 'yan ƙananan yara, wasu 'yan shekara 10, wasu ba su kai ma shekara 10 ba. Da akwai yarinya da aka yi wa fyaɗe shekaran ta 12, kuma wayannan mutanen su suka yi. Ga hotunan sana an fitar da shi da ƙananan yara, kuma su suke da'awan human right. To shi yasa muka gaya muku suna fakewa ne ƙarƙashin human right amma ba ta aiki a kansu. To shi yasa kar kai mamaki yadda ake kashe yara a Gaza, kai mamaki yadda suka ɗauke ido. Ga 'ya'yansu ne, wa'innan 'ya'yansu ne suke musu fyaɗe, 'ya'yansu ne suke kashewa. Safaran yara, ana safaran mata har daga Rasha. File ne gashi na an fitar da shi. Kowace mace idan aka yi safaranta ana bata dala 1,000. Abubuwan gasu nan ba kyan gani. Kuma wayannan su ne masu doka da oda a awa a ƙasar Amerika, su ne masu da'awar 'yancin ɗan adam. Dala, ina 'yancin adam nan? Ina 'yanci a nan? Kuma waɗannan mutanen da suke da wannan blacklist ɗin, bad record ɗin, su ne wanda kuke tunanin cewa za su zo su tsara muku rayuwa? Wallahi waɗannan mutanen ko dabbobi ba su cancanta su shugabanta bare mutane, ko dabbobi. Su wayannan mutanen ma abinda ma suke bukata ba wai da'awan ma musulunci bane. Farko ma abu biyu suke bukata. Abu na farko, a fara dawowa da su asalinsu na 'yan adam, sannan kafin su dawo musulunci, domin fidirarsu ma ta fita daga tsarin ɗan adam. Duka ka je ka bi record ɗin, ga suna social media. Yau abinda na wuni kenan ina research akai kenan. Abinda na wuni kenan tun safe, kai tun asuba, kai tun ƙarfe 5 na asuba nake bin abin nan har yamman nan. Abin da ke bi ba ma zagariya, gashi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To yanzu wayannan mutanen ne zaka je wani ma dan iska zai tafi wa America wai je ce wasu zo su kare Kiristoci a Najeriya. Mutanen da suke wa 'ya'yansu fyaɗe, mutanen da suke safaran al'amura. Wannan fa babban mai kuɗi ne, kuma na hannun daman wane ne? Shugaban ƙasar Amerika ne. Wa'innan su suke da'awan 'yancin ɗan adam, su suke da'awan cewa ana tauye haƙƙin mata. Akwai tauye haƙƙin mace da ya wuce kai ma yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe, child abuse? To yanzu me za su gaya wa duniya? To kaga wannan alamar, wannan shine bidaya ta wato ainihin rushewan Amerika da ƙawayenta gaba daya. Saboda yanzu ba wani abin da za su nuna wa duniya kuma da sunan cewa 'yanci ne. Yanzu wayannan su ne za su tsara mana yadda za mu yi rayuwa? Su za su tsara mana? Babu, ba yadda za su tsara mana yadda za mu yi rayuwa. So ƴaƴan cikinsu ma ba su tsira daga sharrinsu ba. Abin tambaya, waɗannan yaran da ake safaransu yara ne ƙanana, har bidiyoyi an fitar, an fitar da hotuna, an fitar da bidiyoyi. Gashi nan waɗannan maganganu ne ake yi, gashi nan su da kansu suke tona wa kansu asiri. Yukhribuna biyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulul absar. Da kansu suke rusa kansu. Ba abin da ya rage wa Amerika ga wa duniya cewa tana kare haƙƙin mutane ko tana kare haƙƙin mata. Na rantse muku da Allah, ba inda mata ke wulakanta irin Amerika. Kaje ga homeless women around the corner, around the street, suna kwance ba su da wajen kwana. Ana nuna muku ne? Zai ga tarin matasa da suke shan ƙwayoyi, amma su taba gana nuna ba su taɓa yarda a nuna muku wannan ba. Wayannan mutanen su ne za su nuna mana, har wani zai zo yana tunanin cewa wato wannan al'amari da muke so mu gaya muku cewa babu wani tsarkakakken addini mai kare 'yancin ɗan adam kamar addinin musulunci. Duk duniya babu shi. To muna nan muna buƙatar ci gaba da bincike, karatu na biyowa ta zaka ji muna fitar da jawabai, muna tattara mu wani record, saboda wani ɗan iska da zai zo nan gaba zai ce mana wai ƙasa Amerika wani ta zama wani abin koyi. Ba ta da ba abin koyi a tada ita ko na misƙala zarra. Abin koyi koyi shine ka nemi hanyar da zaka kare kanka daga sharrunsu, shine kawai abin koyi. Amma dai da kake lissafi yanzu ya sun wuce nan, ba human right, ba doka, ba kotun da take aiki a kansu a duniya. To yanzu ana an zura musu ido a ga shi yanzu shugaban ƙasan da ake fitar da nashi record din, a ga za a hukunta shi. Shi ma ba a fitar da nashi ba, an fitar da nashi. Kuma Yahudawa ne suke fitarwa. Mossad, wannan ƙungiya ta Mossad tana alaka da shugabannin duniya. Duk wanda ta yi alaka da shi sai ta yi ƙoƙari ta samu wani sirri nashi sai ta aje. Da za ka yi against nasu sai su fito, to ko ka kula, in baka kula ba to za mu fitar da sirrinka. Maganin kawai shine ka ji tsoron Allah. To shi yasa Allah ya ce idan muka yi haka, Sai mu dirkake su dirkakewa. Kaga wannan aya tana nuna mana cewa ƙaryar Amerika ta kusa garewa, kuma wannan daula ta su ta kusa rushewa, saboda bisa kaulin cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mi mutrafiha, har da Bill Gates a cikin su, shi ma yana cikin wayan, yana daga cikin iblisai din, yana cikin iblisai. Shi wani Epstein muna ce mishi Jeffrey Iblis. A Epstein ne, to sai mu ce Jeffrey Iblis. So da shaidani ne. Yara ne fa ba a san adadin su ba, ba a san adadin wa'inda ya lalata ba, ƙananan yara. Wasu ga sana an ɗaure musu hannu, yara ne. Akwai yarinyar da gani duka wani yarinya in ka lissafa shekarunta irin girman su na Amerika ba ta wuce shekara 7 ba. Duk muna da hotunan, gashi nan duk mun aje saboda gaba zai yi amfani, gaba zai yi amfani. Muna jira wani ɗan iska ya fito ya ce mana Amerika ita ce da tana cikin mutanen da suka zama wani abin koyi. Sai mu ce, to wannan abin koyin kake nufi? Musulunci ne kaɗai ba za a ga wannan ƙyamiyar ba. Allah, musulunci ya fi ƙarfin wannan. Duk wannan bi musulunci zaka samu yana kan wannan. To sai Allah ya ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'd Nuh. Nawa ne muka hallaka na alƙaryoyi, alƙarni bayan Annabi Nuhu? To aka ce tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam an samu ƙarni 10, kuma dukka wannan ƙarni 10 ba su taɓa wa Allah shirka ba, duka suna kan fidira ne, tauhidi suka yi. Bayan wannan ƙarni 10 ne sai aka fara lalacewa, sai aka yi Annabi Nuhu. Shi sa Annabi Nuhu ya zama farkon manzo, sai sa ya sha bakar wahala. Shi yasa ka ji yawan shekarun da yana da'awa ya fi kowane shekaru da annabin Allah ya yi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, sai da yi shekara 50,000. To ƙarni 10 bayan tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu duka suna kan tauhidi, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Bayan ƙarni 10 ne sai mutane suka fara sauka daga layi.
So assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mutane kuke gani, ga nan dai aiki ya fara kankama. Mun fara fitar da shi wannan foundation ɗin, ga nan kuma foundation ɗin ya fara fita. Kamar yadda kuka gani, muna so mu ajiye uku a ƙasa, uku a sama. Kaga hawa ɗaya kenan. So mun so ma mu yi hawan da ya fi haka, to amma yanayin process ɗin, ka san sha'anin kuɗi, yasa muka ga bara mu ɗauki aikin da zai mu zo daga baya mu zo mu gagara ba. Kamar yadda kullum muke kira, muna son mutane su ba mu gudunmawa na taimako domin gudanar da wannan aiki. Kamar yadda aka fara, to muna fatan kar aiki ya tsaya. Duk da muna da tunkaran azumi yanzu, akwai aikace-aikace na azumi, amma duk da haka bikin magaji baya hana na magajiya. So masu bibiyan mu, za mu iya baku account number domin ku taimaka ku ba da naku sadaka jariya ɗin, wanda bulo ɗaya in ka saka a nan, duk karatun da za a yi na Alkur'ani, to za a baka lada har zuwa ranar da za a tashi kiyama, ran da za a ce ba wannan guri. To kuma kaga shekaru ne masu yawa, ba a san adadin mutanen da za su amfana da shi ba. So saboda buƙatan haka zan ba da account number ga dukkan waɗanda suke buƙatan su taimaka, sai su taimaka ƙarƙashin wannan account number namu domin ci gaba da wannan aikin. Kamar yadda kuka ga aiki ya kankama. Yanzu nan an fara fitar da ɓangaren ajujuwa ne, nan kuma za a zo a sake fitar da ɓangaren wajen kwana insha Allahu ta'ala. Ga account number kamar haka, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari maimaita da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Da abin da ya ka sa a wannan guri, to Allah ya da za a gudanar da ayyuka, za a sa kuɗin a cikin wannan ayyuka domin aikin ya tafi yadda ya kamata. Wanda suke buƙatar kuma ƙarin jawabi za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta account number mu mai 090 090 31 69 24 24. Wannan ta WhatsApp ɗina ne, Za ka iya samu na insha Allah ta'ala domin kai magana da ni kai tsaye ta WhatsApp 090 3169 2424. So muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba da ikon taimaka duk wanda kuma ya ba da kuɗinsa, ya ba da kuma gudunmawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa, ya sa masa a mizani, ya kuma kai wannan abin ya zama ya samu lada mai gudana. In kana da iyaye wanda suka rasu, kana iya sa sadaka jariya ana. Kana da mahaifi ko mahaifiya wanda kake so kai musu sadaka, duka kana iya yi. Tunda makaranta ce wanda ake so a sa mata haddan Alkur'ani. Muna fatan Allah ta'ala ya amfana da mu. Wallahu ta'ala a'lam.